Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda kafin ka ce me komi ya kuma rikicewa. Ummi ta duƙufa a kan Ummu Kulsum. Gaba ɗaya hankalin kowa a tashe yake, musamman ya Aman da ya kasa zaune ya kasa tsaye. Da ƙyar aka samu numfashin Ummu Kulsum ya dawo, sai dai fa dole aka yi mata allurar barci. Wannan ranar ita ce na yi ta jiye maka ajuwa, amma sam sai ka ƙi saurare na, saboda shaiɗan na ɗora ka a kan keken ɓera. A zatona aure ya wuce abin wasa a gare mu, musamman da ya zama wannan wata babbar kyauta ce daga iyaye. Ban san dalilinka na dawo wa Ummu Kulsum ba a karo na biyu matsayin wani. Sannan ban san dalilinka na bibiyar rayuwarta ba, sai dai abin da zan sanar maka, duk wanda ya baka gurguwar shawarar sakin Ummu Kulsum da dawo mata ta wannan hanyar, to lallai bai baka kyakkyawar shawara ba. Don ko ni nan ba zan taɓa amince maka ba. Wannan alwashina ne. Attahir na gama faɗa ya bar sa tsaye a harabar gidan ya koma cikin gida, inda kowa yake jugum-jugum a kan lamarin Ummu Kulsum. Hajijiya ya ji tana ɗibar sa, ya yi saurin dafe motarsa yana sauke wata irin sarƙaƙƙiyar ajiyar zuciya. Kansa ya masa jingim, babu wani abu da yake fahimta a halin yanzu. Dama ya san dole ne wannan ranar ta zo kamar yadda Attahir ya faɗa. Sai dai sam bai yi tunanin za ta zo a juye ba ma. Mota ya shiga ya tuƙa kansa, Allah ne kawai ya kai sa gida lafiya. Amma ba don ya san a wane yanayi ya yi tuƙin ba. Amir ne da suka shigo kusan tare ya zo ya fidda shi daga mota ɗin, ganin halin da yake ciki. Hannu ya ɗaga ma Amir alamar ya bar sa kawai. Amir bai yi musu ba ya sake sa. Da kansa ya taka zuwa sashin su Momsi. Ba tare da ya amsa gaisuwar su Buhayya da Bassam da ke falon ƙasa ba, ya haye sama. Da kallo suka bi sa kowa baki a hangame, don sun gansa tamkar baya cikin hayyacinsa. Falon Dad ya nufa. Dad da ke zaune rai a ɓace ko kaya bai sauya ba. Ya yi masa kallo ɗaya ya ɗauke ido. Usman, kar ka shigo min nan. Cike da mamaki Momsi da ke fitowa daga bedroom ɗin Dad ta ce, me ya faru ne Abban Fodiyo? Wani banzan kallo ya watsa mata yana ɗauke kansa kafin ya miƙe tsaye, hannunsa goye a bayansa. Kamar yadda na alƙawarta ma kaina hukunta ku a yau zan cika. Insha Allahu. Usman, ba dai umarnin wannan ya sa ka bijire ma nawa ba, to ta tattara ta bar min gidana ita ma. In ce dai shi kenan, Jamila ki je na sake ki saki ɗaya. Ƙara mai ƙarfi da razanarwa Momsi ta ƙwalla. Fodiyo kam tun yana fahimtar kaɗawar iska har komai ya fara masa nisa a kunne, da ƙwaƙwalwa da zuciya. A hankali ya ci gaba da tsintar kansa a wata duniya da ke da bambanci da ta mutane. Komai fa ya dagule musamman a gidan su Aman. Dan bai tashi buɗe ido ba sai a ɗakinsa. Bai san ya aka yi ya zo ba, me ya biyo baya bayan furucin Dad a kan Momsi, da shuɗewar abubuwa daga jinsa da ganinsa, tare da fitar numfashinsa. A hankali ya buɗe idanunsa da suka yi nauyi jingim ya sauke su a kan Momsi da ke zaune gefen hagunsa tana ta faman sharce ƙwalla. Sai Buhayya da Bassam da Amir da ke gefen damarsa, su ma da alama kukan suka sha. Sai Umayya a kusa da ƙafafunsa ita ma tana nata. Idanunsa ya maida ya lumshe a hankali, ƙirjinsa na sake ɗaukar nauyi sosai. Kukan Momsi ya fi komai sukar zuciyarsa. Yau shi ne ya zama silar guntule igiyar auren iyayensa guda ɗaya, bayan kusan shekaru 38 da ƙulla ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Usman Mahmud ne da sila da gaske? Sam bai taɓa tunanin Dad ya ɗau zafi irin haka ba a kan lamarin. Ummu Kulsum ma dai sai yamma liƙis allurar da Momsi ta yi mata ta sake ta. Sai dai abin da zai baka mamaki, gaba ɗaya hawaye sun kafe a idanunta, sam ta ƙi kuka, alamar zuciyarta a dake take. Ko da Maman Ahmad ta kawo mata kunun gyaɗa da Momsi ta sa aka dama mata, karɓa ta yi ta sha abinta, sannan Bili ta haɗa mata ruwan wanka mai ɗan ɗumi. Bayan ta yi wankan kaya kawai ta canza ta koma ta kwanta, don tana fashin sallah. A nan kam hankalinsu ya ɗan kwanta, ganin Ummu tana cikin nutsuwarta, sai dai halin da Aman ya bar gidan shi da Dad ya saka su a cikin jin nauyi. Da daddare Zaid ya kai Abba gidan su Aman, don yana son su yi magana ta fahimta da Dad, amma sai ya iske babban tashin hankali da ya fi na farko. Sakin Momsi da Dad ya yi, sannan ya ma bar gidan babu wanda ya san inda ya tafi, saboda har da kaya ya ɗauka.
Sai kuma Aman da kowa ya rasa gane kansa a gidan, ya ƙi magana ga kowa. Sai dai kallo ɗaya za ka fahimta yana cikin matsala ta ciwo da babu wanda ya san na meye. Doctor dai ya zo ya saka masa ƙarin ruwa wanda da ƙyar ma ya amince aka saka masa. Wannan yini dai na Asabar a rashin daɗi jama'ar waɗannan gidaje biyu suka yi sa. Shirin da aka yi na farin ciki sai ya juya zuwa wani al'amari mai rikitar da zuciya da walwala. Kowa ya kasa fahimtar dakewar Ummu Kulsum. Don ta ƙi nuna abin ya taɓa ta a rai. Ko shigarta ruɗani bayan ta fahimci Abdulwahid shi ne Aman, shi ne yake ta yawo da hankalinta a kusan tsawon watanni 7 da suka gabata. Babu wanda ya matsa mata da tambayar komai a kaf gidan, sai dai kowa kaffe-kaffe yake da ita, musamman ma Attahir da ya fi kowa jin zafin Aman. Wallahi Basiru, yau sai ka sanar min inda ka samu kuɗi har ka sai waɗannan kayan masu tsada haka. Ransa ya kai ƙololuwar ɓaci da Minal yau. Ya ƙura mata idanunsa da suka yi jajir saboda cin kashin da take masa tun shekaran jiya akan kayan da suka siyo shi da Abu. Wai Minal, wane irin raini ne a tsakanin mu haka? Ya kullum ina miki abu don gudun ɓacin ranki amma ke sam ba kya ganin hakan. Ni ba ni da hurumin sayen abu sai kin bi ƙwaƙƙwafi na? To ya ba zan bi ƙwaƙƙwafinka ba tunda na san ba ka da kuɗin sayen abun. Idan har ba kuɗina ka ɗiba ba, ta ina kake da kuɗin sayen waɗannan kayan masu tsadar tsiya da kake ta sakawa? Minal, ni kike faɗa ma wannan maganar? Ni ne zan miki sata? To wa ya sani abu a duhu? Ta ƙare maganar da murguɗa masa baki tana dalla masa harara, ta bar wajen. Ko motsi kasa yi ya yi sai mamaki da ke ƙara girmama a zuciyarsa a kan lamarinta. Wato dai su mata zuma ne sai da wuta. Ɗaga mata ƙafar da ya yi tun farko ne ya jawo wannan rainin a tsakaninsu. Yau har shi mace ke kira da ɓarawo don kawai ta gansa da kaya masu nauyin kuɗi. Da ƙyar ya ja ƙafa ya koma saman kujera ya zauna, don ita Minal ta ma daɗe da barin gidan. Tunda suka dawo Najeriya kamar ita ce mijin, kullum ba ta yini a gidan. Tana gidansu na gwamnati. Idan ma ba ta ga dama ba sai ta yi kwana 2 a can, shi ne ke yini a gida. Saboda iskancinta ma ƙulle shi take a gidan. Ta wata dabara yake samu ya fita. Kullum ba tare da ta sani ba, ko kaɗan bai taɓa zaton haka Minal take ba sai yanzu. Dan a tsawon shekara 5 da suka yi a Paris babu wannan rainin mai tsanani irin haka a tsakaninsu. Duk da dama takan masa wasu abubuwan marasa daɗi, yana shanyewa ne tun suna can. A kwanaki biyun nan, misalta tashin hankalin da gidan su Ya Aman suke ɓata lokaci ne. Tashin hankali uku ya taso wa Momsi. Barin Dad gida, sannan duk inda ake tunanin samunsa abin ya gagara. Ya kashe wayoyinsa gaba ɗaya. Sai sakin da ya mata wanda ko a mafarki bata taɓa tunanin hakan ba. Duk iya shegen da take masa tun suna da ƙuruciya bai taɓa kwatanta hakan ba sam. Sai dai ya ce ta je gida ta huta, amma sai ga shi yau da rana tsaka da girmansu ga jikoki ya yanke igiya ɗaya a cikin igiyoyin aurensu. Sai damuwar da Fodiyo yake ciki, wadda ta tabbata ita ce tushen komai. Laifinta ya fi na kowa yawa a kan kuskuren da ya tafka. Duk tunaninta yarinyar ƙauye ta koma ta yi aure. Ashe tana nan tana karatunta a kusa da su ba tare da ta sani ba. Ashe ma tana da alaƙa mai ƙarfi da su. Ashe ma ahalinta sun fi su komai. Wannan wane irin murɗaɗɗen yanayi ne ya riske su a lokacin da ba su yi zato ba. Ita kanta kwance take rijib babu lafiya. Hakan ya kuma tada hankalin iyalansu. Dan duk yaran suna gida har Anty Nurse da Anty Ummi. Ba ya yi ma kowa magana a gidan ba wai don miskilanci kawai ba ko jin haushin wani, a'a. Tsantsar damuwa ce tattare da shi. Ta sanadinsa komai ya rikice a gidansu. Kullum cikin yawon neman Dad suke shi da Attahir da Amir da Zaid. Abin da ya kuma dagula masa lissafi shi ne sam Attahir baya ko kallonsa. Bayan iyayensa ba shi da kowa da yake iya sakewa da shi sama da Attahir. Attahir ya san cikinsa fiye da kowa a duniya. Shi ke saukar da shi idan ya ɗau zafi, ya sa shi farin ciki idan ya tsinci kansa a damuwa. Ya share masa hawaye a lokacin da ya ga idaniyarsa na kawo ruwa. Amma sai ga shi a yau sam baya ko kallonsa. Ya juya ma komai nasa baya, ko a neman Dad nan yini suke bakinsu bai saɓa da juna ba. Dama shi in ba Attahir ɗin ba, ba doguwar magana yake da wani ba. Yau da ta kasance rana ta huɗu da faruwar komai, Abba ya hasaso inda Dad yake. Ya tabbata bayan nan babu inda Alhaji Mahmud zai je kuwa. Bai sanar ma kowa ba ya saka Attahir tuƙa sa suka nufi Ajuwa. Ilai kuwa Dad yana can hankalinsa kwance. Ko da ya ga Alhaji Abubakar sai ya kuma ɓata fuska. Alhaji Abubakar, kar ka roƙe ni akan abin da ba zan iya maka shi ba don Allah. Murmushi Abba ya yi, Alhaji Mahmud kenan, ka kwantar da hankalinka, ba zan roƙe ka ba. Kamar yadda ba zan maka tilas ba. Amma sai dai fa ka sani, barin ka gida ba shi ne mafita ba.
Don ba duka ahalin gidan suka yi maka kuskure ba. A ganina ka hukunta masu laifin, to me zai sa su kuma sauran ka yi musu hukunci da ƙaurace musu? Na san ka da saurin fushi amma kai mutum ne mai haƙuri da kawaici. Komai zafin da ya maka. Sam ban yi zato daga gare ka ba za ka yi ɗanyen aikin tsige igiyar aurenku da Hajiya Jamila. Da ka yi shawara da ni da baka aikata hakan ba. Mu manya ne yanzu Alhaji Mahmud. Mun wuce ajin yin halayyar yara ai. Don Allah ka tashi mu koma gida ka kuma janye sakin nan. Gara ka yi mata hukunci da wani abun amma ba wannan ba. Alhaji Abubakar, ba za ka fahimci ƙunar da nake ji ba a kan lamarin nan. Ni fa na ba ma Fodiyo dama ta fi shurin masaki a kan ya fidda matar aure amma ya ƙi. Na zo na shige masa gaba a kan yarinyar nan da Allah ya yi ma rasuwa. Allah bai yi za su rayu tare ba. Kai shaida ne, na ba sa lokaci ya kuma hutawa sannan na tuntuɓe sa a kan batun aure. Amma ya nuna min shi bai samu ba. Kafin na aura ma Fodiyo Ummu Kulsum sai da na sanar masa fa. Duk da na isa da shi amma na fita haƙƙin yaron nan. Ya kuma ce min ya karɓa ka tuna ko ɗaurin auren nan zamewa ya ƙi zuwansa. Na kuma bar sa duk dan dai a zauna lafiya. Na kuma karya ‘yancina na ɗauki yarinyar nan da kaina na kai masa har inda yake. Ya kuma nuna min ya amsa hannu biyu. Amma saboda ba ni da daraja a idonsu shi ne ita ta saka shi ya sake ta. Alhaji Mahmud, ban katse ka ba, amma dai kar mu yi zargin ita ɗin ce. ‘Ya'ya ne yanzu, ka haife su ne ba ka haifi halinsu ba. Murmushi Dad ya yi mai ciwo, Alhaji Abubakar, Jamila ita ce ta saka shi sakinta. Duk da dai shi ya ƙi sanar min gaskiyar abin da ya faru amma ni na bibiyi komai na ji yanda yake. Fodiyo yana da wani hali na shanye damuwa komai ƙuntata shin da za ta yi. Ni kaina ba kasafai nake fuskantar damuwarsa ba kai tsaye sai na nutsu a kan lamarinsa. Sannan ka ga maganar sakin nan, ko da za ka kashe shi a rai ba zai faɗi ainihin abin da ya faru ba da bakinsa. Ba komai zai sa shi yin shirin ba sai don kar mahaifiyarsa ta yi baƙi a idona. Wannan ne ya sa na biyo masa ta bayan gida. Ai na sake ta a gaban shi ne, kuma dama na yi alƙawarin yadda ta sa ya saki Ummu Kulsum, ita ma sai ta ɗanɗani wannan tabon ta ji inda daɗi. Kar ka ɗauka Ummu ce kawai ke fuskantar wannan baƙin halin na Jamila. Yanzun haka matar Amir cikin wannan ƙangin take, yarinyar sam ba ta sakewa a gabanta. Shi Fodiyo zai iya mata kawaici ne amma Amir bai iya yi saboda kaf halayyarsa irin tata ce. Shi ya sa ma bata isa saka shi rabuwa da matar tashi ba ko ƙuntata mata. Na rasa wannan wane irin banzan kishi ne. Ita wane ne ya sanya mata ido a nata lokacin? Sannan ita ma fa tana da 'ya'ya mata a gidan wasu. Rayuwar da Jalila ta yi a gidan miji kaɗai bata isa zame mata izina ba ashe? Ka bar sa Alhaji Abubakar, sai Fodiyo ya magantu da bakinsa. Ya sanar min me ya faru sannan Sam dai abin bai yi daɗi ba sannan bata kyauta ba ita kam. Don wannan rayuwa ce irin ta jahilci, duk son ka da ɗanka dole ne ka bar sa ya yi aure tunda ba kai ne za ka aure sa ba. Amma don Allah ka yi haƙuri mu koma, komai fa ya birkice fiye da tunaninka wallahi. Ka bar ni kawai a nan Alhaji Abubakar, sa gaji su daidaita ni. Don Allah kar mu yi jayayya da kai Alhaji Mahmud, mu je komai za a yi, a yi sa a can. Ba dan Dad ya so ba ya kimtsa suka dawo Kedi a ranar. Duk da ya iske dukan iyalan nasa a gida bai kalli kowa ba ya shige ɗakinsa ya share su. Har washegari ba su sake ganinsa ba. Sai da rana da Abba ya kuma zuwa gidan ne ya lallaɓa shi ya fito falo da ƙyar. Babu abin da su Aunty Nurse suke yi sai kuka da roƙonsa akan ya yi haƙuri ya maida mahaifiyarsu. Ita ma kanta hawayen take don ta ma kasa zuwa gidansu ta sanar. Amma Abba ya je ya musu bayanin duk abin da ke faruwa a kan lamarin. Sun kuma ce babu abin da ya dame su. Dad ya yi musu daidai da hukuncin. Da ma saki uku ya mata lokaci ɗaya. Gyaran murya Dad ya yi fuskarsa a matuƙar ɗaure ya sauke kallonsa a kan ya Aman da tun da ya shigo falon kansa a sunkuye yake shi kam. Duk ya zabge a tsaye sai haske da ya fi ƙara yi kai da kai zan fara Fodiyo. Kamar yadda muka yi da kai a shekaru 5 da wasu watanni da suka shige, yanzun ma shi ne zan maimaita. In har wannan matsalar kana buƙatar ganin ƙarshenta, to sai ka sanar min dalilinka da kuma ainihin abin da ya faru da har ya sa ka sakin Ummu Kulsum. In ba haka ba kuwa, Hankalin Momsi ya kuma matuƙar tashi sai zufa take zabgawa duk da kuwa AC na aiki a falon. Ta raba hankalinta biyu wajen kallon Alhaji Mahmud da kuma Fodiyo. Har yanzu kan ya Aman a ƙasa yake sai da ya ja kusan minti 1 sannan ya ɗago ya kalli Dad. Idanunsa sun yi jajir matuƙa gaya. Jijiyoyin kansa kam sun yi ruɗu-ruɗu. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Dad, ka gafarce ni.
A duk duniya ina ƙaunar abu biyu fiye da kaina. Ina girmama abu biyu fiye da buƙatuna. Zan iya sadaukar da komai na saboda abu biyu kuma. Ba komai ba ne abun nan guda biyu, Dad, sai kai da Mamsi. Kamar yadda na roƙe ka da farko, Dad, akan ka bar maganar nan, a yanzun ma ina ƙara roƙonka. Don girman Allah a bar maganar nan. Ka ɗauka ƙaddara ce kawai ta katse igiyar aurena da ita. Ya ƙare maganar da dafe kansa da yake jin ya masa nauyi kamar zai tsage gida biyu. Murmushin takaici Dad yayi yana miƙewa. Kamar yadda ban canza ba a shekaru 6 da suka shuɗe, a yau ma ba zan canza ba, Fodiyo. Daga yau in har ka kuma bibiyar Ummu Kulsum, Alhaji Mahmud, kar ka ƙarasa don Allah. Abba da ke shigowa shi da Ummi ya faɗa da sauri. Kallonsa Dad yayi ya ɗauke kai, ko da ban ƙarasa ba, ya tabbata na masa katanga da ita na har abada. Dad ya yi maganar yana hayewa samansa. Da kallo duk suka bi sa har Fodiyo da ke jin falon na fara juya masa. Miƙewa ya yi dafe da kansa yana haɗa hanya tamkar mashayin giya. Ƙarar zubewarsa a wajen ce ta maido hankalin kowa na falon kansa a matuƙar tashin hankali. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.